A Juma'ar nan ne 20 ga watan Maris al'ummar musulmi suka gudanar da sallah ƙarama ta Idil Fitr a sassan duniya, inda ɗaruruwan musulmi suka gudanar da ita. Abdullahi Ibrahim Ibrahim, wanda ya kasance babban limamin masallacin Juma'a na Kulafa'u Himmatu Huda da ke unguwa uku 'yan awaki, shine wanda ya ja sallar ta Idil Fitr, inda ya gudanar da huɗuba kamar haka.
Allah ta'ala da taimakonsa da taufiƙinsa ya ba mu umarnin yin sallah da azumi da sadaka da kuma ibada a cikin wannan wata na Ramadan. Lallai muna shaidawa hakika Annabi sallallahu alaihi wasallam bawa ne na Allah maɗaukakin sarki, manzo ne da Allah ta'ala ya aiko shi zuwa ga halitta. Lallai Allah ta'ala ya zaɓe shi ya kuma shirya da shi, tsira da amincin Allah su ƙara tabbata a gare shi tare da alayensa tsarkaka da sahabbansa da ɗaɗa da waɗanda suka bi da kyautatawa har zuwa gobe alƙiyama. Allahu akbar, Allahu akbar, la ilaha illallah, Allahu akbar, Allahu akbar, walillahi alhamd.
Sannan babban limamin ya yi kira ga al'ummar musulmi inda ya ce:
Lallai cikin al'ummar mu akwai masu ƙoƙari, musamman idan watan Ramadana ya kama, wajen ɗa'ar Allah maɗaukakin sarki. To yana da kyau mu nusar da al'umma cewa na daga cikin abin da ke da nuna alaƙar ɗa'ar Allah maɗaukakin sarki, bayan Ramadan ya wuce, to ɗan adam kuma ya yi ƙoƙari abin da ya koya a watan Ramadan ya ɗabbaka shi. Imam Hassan al-Basri, Allah ya masa rahama, yake cewa a daga cikin alamar Allah ta'ala ya karɓi aikin ɗan adam a watan Ramadana, to shine idan bayan watan ya wuce ya zama ya dawwama a cikin wannan aikin da yake yi. To yana da kyau lallai al'umma su zama sun ɗabi'antu da wannan ayyukan, sun dawwama a kan shi. Haka Imamu Sayyidina Aliyu, Allah ya kara masa yadda, ya ce lallai yana daga cikin aikin da bayi suke yi a watan Ramadana su ta roƙon Allah maɗaukakin sarki, Allah ta'ala ya kuma ya karɓa. To alamar karɓa aikin bawa dan adam zai yi shine ya zama yana bibiyar ayyukansa, alhasanatu bil hasana, ma'ana kyakkyawa da kuma kyakkyawa.
Shi ma da yake nasa jawabin, Dallatin Baburawa na jihar Kano kuma ma'ajin jam'iyyar Action Alliance wato AA na shiyar Arewa maso Yamma, Ɗan Juma Bulama Isa, ya taya al'ummar musulmi barka da sallah tare da jan hankalin al'ummar musulmi.
Muna godiya ga Allah Maɗaukakin Sarki da ya kama wannan lokaci na sallan Idi da ya nuna mana. So muna godiya, ina matuƙar godiya sosai ga 'yan uwa al'umma da suka halarci wannan Idi yau, musamman ma 'yan cikin unguwan nan. Gaskiya sun ba da matukan muhimmanci ga al'umma kuma ga jajircewa, musamman ma matasa sun yi ƙoƙari sosai akan ibada da aka samu da aka muka yi a cikin azumin nan. Muna roƙon Allah Ubangiji, ibadun da muka, Allah Ubangiji ya karɓa mana, Allah Ubangiji ya samu su a minzani. Abin da zan jaddada, matasa su ƙara dagewa da su dantse, dan ƙoƙarin da suka nuna cikin wannan azumi ya ba da muhimmanci sosai. Don na zauna unguwanni da yawa a sauran ƙasashe ma da yawa, ban taɓa ganin inda matasa wanda suke riƙe addini kamar nan. Misali unguwan nan ma za mu kasance inda nake, dole ne amfani shi. Sun yi ƙoƙari sosai 100% sun ba mu haɗin kai kowane lokaci matasan su. Abin zan ƙara kira da su, su ƙara dagewa da wannan ƙoƙari da suka ba da jajircewa, su ƙara dagewa. Ba kuma wai dan azumi ya riga ya wuce kowa ya koma baya abin da aka maybe activity da aka saba ba. Tunda an saba da wannan, ya zama mana a jiki. Ibadun da ake ciki duka a ciki, ko da da daddare ne ka tashi ka yi raka'a biyu ka abun nan, at least ka ɗan rage wani abu. Ba mu zauna ko mu yadda kamar yadda aka a bar komai haka ba. Ta kiran da zama matasa ke da kuma da al'umma. So ina musu godiya, misali kamar cikin gidan unguwan nan ina musu godiya. To Allah Ubangiji ya ƙara ba mu lafiya da zaman lafiya. Wayannan abubuwan da suke faruwa a sauran ƙasashe da waye, Allah Ubangiji ya kawo mana sauƙinsa. Wayanda suke da hannu a ciki kuma, Allah Ubangiji ka shirya mana su. In kuma ba na shirya ba ne, Allah Ubangiji ka tarwatsa mana su. Na gode sosai. Saƙon barka da sallah al'ummar musulmi, zan ina musu barka da sallah al'ummar musulmi, musamman Kano, da 'yan uwa da abokanan arziki da sarakuna da wayanda ma'aikata duka, ina wa kowa fatan alheri. Ina muku barka da sallah. A yi sallah lafiya, kuma a dai kiyaye duk wani activity ɗin mutane inda yake da ɗan hayaniya a kiyaye, saboda yanayin ƙasar da muke ciki. Mu dai nan alhamdulillahi mun gabatar da sallah lafiya. To kamar yadda muka gabatar, Allah ya sa kuma ko ina su ma sun gabatar da sallansu lafiya da ƙoshin lafiya.